Masu kallo sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake da saduwa da ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na dandalin Professor Uba Razak, wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai Tare Al'umma ta ɗauki nauyin kawo muku a kowace ranar Laraba a daidai wannan lokaci, insha Allah. Kuma kun san wannan shiri ne wanda yake ƙoƙari matuƙa gaya na ganin cewar an ba da waɗansu gudunmawa, musamman ta ɓangaren cutuka da suke damun al'umma a doron wannan ƙasa, haka zalika kuma ta ɓangaren maganin baƙaƙen fata wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ko kuma ya azurta mu da su a wannan doron ƙasa na nahiyar Afirka. Kowace shiya dai tana da nata, amma mu namu wanda muke da shi, da shi za mu yi amfani insha Allah. Wanda ne yasa yau kan in Allah ya so ya yarda ya ba mu kuma aron rayuwar, za mu tattauna ne akan me yasa waɗansu ma'aurata ba sa samun juna biyu a yayin da suka yi aure. Za ka ga waɗansu sun kwashe sama da shekaru 10, 20, 30, har ma fiye da haka, sai ka ga cewa ba a samu albarka aure ba ko kuma ba a samu juna biyu ba. To shin me yake kawo irin waɗannan matsaloli? Akwai waɗansu abubuwa ne ko kuma a'a? Duk dai profesa ɗin zai mana bayani kwacakwam akan wannan cuta da take addaban al'umma. Bayan mun je mun ji ɗaya daga cikin rahotanni wanda yake an gayyaci shi profesa ɗin har zuwa birnin Yawunde tare da tawagarsa, anda suka gana da ministan lafiya na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Manaouda Malachie, kuma ya tsaya gabansa ya faɗi albarkacin bakinsa a matsayinsa na shugaban masu maganin baƙaƙen fata na nahiyar Afirka a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Kuma wadda ta yi mana wannan rahoton ita ce Maimunatu Sa'adu. Ga abin ta ce a wannan rahoto kafin mu zo kuma ɗauki shi profesa ɗin. Yau za mu canja taku kenan ko insha Allah. Mu je mu ji wannan rahoto sai mu dawo.
Shugaban masana magungunan gargajiya na Antraza, Farfesa Uba Razak, tare da tawagarsa sun amsa gayyatan ministan kiwon lafiya na ƙasar Kamaru, Manaouda Malachie, dangane da mutunta yunkurin da ake yi na yaƙi da annobar cutar coronavirus da ministan kiwon lafiya ya ƙayyade, inda ya buɗe zaman tattaunawa da likitoci da ma'aikatan kiwon lafiya da kuma masana magungunan gargajiya. Wannan farkon haɗuwar, Dr. Manaouda Malachie ya ce ko da yake har yanzu annobar na ci gaba da yaɗuwa, amma an fara shawo kan matsalar. Wannan lamarin ya sa ma'aikatan kiwon lafiya, likitoci da masana magungunan gargajiya suke zaman tattaunawa domin samun matsaya ɗaya da kuma kaiwa al'umma labari mai daɗi. Ministan cikin jawabinsa yaba da irin gudunmawa da masana magungunan gargajiya suka yi da irin kuma rawar gani da suka taka dangane da wannan cutar, inda ya ƙara da cewa masana magungunan gargajiya sun kawo waraka wa waɗanda cutar ya kama su da tsanani. Ya sake cewa sun kasance waɗanda suka fara karya garkuwar wannan cutar da haɗin kan likitoci. Dama Kamaru na da tarihin masana magungunan gargajiya da suke iya bakin ƙoƙarinsu na kawo wa al'umma waraka. Sai kuma inda shugaba masana magungunan gargajiya na Antraza, Farfesa Uba Razak, na bayyana ƙorafe-ƙorafensa na yadda likitoci da ma'aikatan kiwon lafiya suke ɗaukar su da rashin muhimmanci da ƙyamatar su da yadda kuma suke kiransu kamar mayu da sauransu, inda ya ce tsakaninsu akwai tazara sosai na kimanin mita 5 ga kuwa rashin mutunta su. Sa'annan ya ce sun buƙaci ministansu na masana magungunan gargajiya saboda rashin kyautata musu da ake yi da rashin saka su cikin kasafin kuɗi da ya shafi kiwon lafiya. Ya ƙara da cewa dangane da wannan annobar ne likitoci da ma'aikatan kiwon lafiya suka kusance su har suka yi aiki tare. Ya ce me yasa ba za mu yi aiki tare ba, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin hangen nesa. Ya dada cewa koyi da wani ba aibu ba ne, mu yi koyi mana da 'yan ƙasar China. Gashi an gayyace mu, mun yi tattaki mun amsa kira, amma watakila ko ruwa ba za a ba wa bakunanmu ba. Ya kamata a ce ana adalci tsakaninmu. Mafi yawa daga cikin mu daga birnin Duwala muka fito, amma da za a dafa mana baya, za mu yi matuƙar murna da ci gaba da gudanar da ayyukanmu kamar yadda ya kamata.
Da Professor Uba Razak da tawagarsa suka kai a ofishin Ministan lafiya na ƙasar Kamaru Manaouda Malachie, wanda yanzu haka ake kiki ɗakaka da su ko wajen ganin cewa sun kwashi kuɗaɗen tallafawa al'umma na corona. Duk a cikin bayanin ma sai da ita ta yi bayani kan cewa dai watakila ma ko ruwan sha ba a ba su, bayan kuma sun shaƙi manyan kuɗaɗe wadda ake amfani da, wanda aka so su yi amfani da su wajen tallafawa al'umma waɗanda suka yi zaman gida dole. Duk da cewa ƙasar Kamaru ba su yi wannan zaman ba, amma dai harkoki sun dagwalgwale wa mutane. Insha Allah muna tare da shi professor ɗin yanzu, zai kaddamar da kansa da kuma me yasa suka je suka yi wannan taron a birnin Yawunde. Professor, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka Malam Muhammadu Awal. Barka 'yan uwa masu sauraron mu gabas da arewa kuma kudu da yamma. Alhamdulillah, Malam Awal, yau nan insha Allah za mu yi magana akan me yasa ma'aurata ba su samun juna.
Wasu ko?
Amma wasu yawa.
Muka alhamdulillah.
Amma kafin mu shiga wannan rahoton da Maimunatu Sadu ta yi mana, alhamdulillah, muna bata gaisuwa matuƙa. Kaga wannan gwamnati ƙasan Kamaru ne ta gayyace mu a wannan birnin Yawunde. To mun je mun sadu da minista mai kula da kiwon lafiyan 'yan adam na Kamaru, Manaouda Malachie, da umarnin shugaban ƙasanmu, Son Excellence Paul Biya. To kaga shi shugaban ƙasanmu ya kasan tsoho ne kuma mutum ne da ya san rayuwan bil adam, to kuma ya san rayuwan gargajiya, kuma ya nuna cewa shi baƙin fata ne, kuma ya rayu a cikin dai yanayin baƙaƙen fata. To shine da wannan cutan coronavirus nan ta bayyanu, farko ya fara cewa muna nan a cikin yaƙi matuƙa, to amma babban maƙiyinmu wannan coronavirus ne. To yaƙi ne da za a haɗa hannaye, kuma musamman ma masu maganin gargajiya. Shi ce to ina jiran masu maganin gargajiya domin su kawo irin nasu sanin. To bai jima ba shi muka haɗa kanmu, kayukanmu kai, muka haɗo magunguna, muka ga duk masananmu. To muka ce to muna so a bamu masu waɗannan cutan. To gwamnati kuma ta yi amanna da mu. To muka warkar da mutane. Ka san dama can Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman OMS, masu kula da kiwon lafiyan 'yan adam a duniya, Malam Awal, da wannan cutan ta bayyanu suka ce ai Afirka za yi mutuwa kamar kuda, har makabarta ma zai cika har a rasa makabartu. To ka gani ba mun tashi nan, to shi aka kasance irin mutuwan, irin zaton da suka yi mana, to shi suka ga ba haka ba ne. Kaga har a yanzu Mun ba da gudunmawa.
Kun ba da gudunmawa sosai.
To shine minista ya kira mu da umarnin shugaban ƙasa, suna yi mana godiya, suna yi mana godiya, suka ce eh, mun yi aiki. To shi na tashi a gaban minista ce eh, gashi yanzu kuna yi mana godiya, kuna yi mana duk duk, to amma a cikin Tsarin bayan godiya, Me zai biyo baya bayan ana ba ku kuɗaɗe?
Bayan godiya. Me zai biyo baya?
Na gaya musu a zahiran, aga duk aka yi tafe ce kuna samun kuɗaɗe, kuna narka kuɗaɗe, to yanzu mun taso ma watakila ruwan sha ba za mu Mu muka biya kuɗin motar mu.
Wa biya muku kuɗin mota ko dai ku
To kaga to shine sun rubuta suka ce eh, kun san cewa kuɗi yanzu kafin ya fita ya zo hakan nan she ya bi ta ministan kula da kuɗi. Ka san akwai abin da suke kira mechanism don kafin a cire kuɗi na gwamnati a Zai bi kamar ministoci uku, da finance da economy.
Sai an bi wasu ƙa'idodi. Ministan kuɗi da ministan tsimi da tanadi ko?
Yawa, duka duka. To mun zauna, to amma muna kan jira dai, Malam Muhammadu Awal.
Bayan su kuma sun handa mai kuɗaɗe da dama wanda aka ba wa waɗansu mutane ko?
To To amma
Kuma yanzu ana ma tuhumar su, gwamnati ba ku ba, da yanzu kai ma sunan da yanzu sunan ku na can.
Mun ji kiskis wai bayan kaga bayan gwamnati yanzu ta buɗa musu ido, muna ji kiskis wai an ba mu miliyon 150.
To da yanzu sunan ku ya fito da yake kai ne shugaba.
Allah sa mun faɗa a zahiran ma ruwan sha ba ba mu ba. To
To ka gani ko, bantana ma abinci ko kuma a ce an ba ku wajen kwana. To Allah ya sauka.
Amina.
Sai dai kawai an muku an jinjina muku.
Shi ka gaisa Yawa, shi ne.
Ya, wannan ai ya zama shirme kenan.
Shi ne, Malam Muhammadu Awal.
To madalla, Allah ya sa dai su gane ko.
Shi ne.
To madalla, za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye.
Za su gane. Insha Allah.
An da za mu yi magana yau akan wasu Ma'aurata da ba sa samun juna biyu. Professor, wani irin abubuwa ne yake faruwa tsakanin ma'aurata guda biyu? Za ka ga cewa waɗansu sun kai gwauro, sun kai mari, sun yi duk yadda za su yi domin su samu juna biyu, sai ka ga ba sa samu. Waɗansu kuma idan sun samu, za ka ga sun samu, amma kuma akwai matsala a wajen aihuwa. Professor, me yake kawo irin waɗannan? Akwai waɗansu abubuwa ne waɗanda suke tattoshe duk wajen aihuwan, ko kuma a ainihi maniyin da suke da shi ne, ruwan maniyyi ne bai da kyau, ko kuma menene ke kawo irin waɗannan al'amura, Professor?
Yawwa, Malam Muhammadu Awal, na gode maka ƙwarai da gaske da wannan tambayoyin da kai min. Ka san dai ɗan adam abin da yake kawo waɗannan matsalolin ɗin, da farko akwai abin da muke kira infection urinaire, infection.
Wato shine mai kaman ciwon sanyin nan?
Yawwa, ciwon sanyi. Shi ya zo ya zama ko horto ne ake faɗa da wani Hausa ne, da Fulatanci horso. Kana ji ai, su ciwon sanyi. To shine zai zo ya zama blennorragie, ya zo ya zama gonocoque.
Ya girma kenan.
Yawwa, ya zama syphilis. Bayan ya zama syphilis, su chlamydia. To kaga wannan idan ya riƙan nan, namiji she je ka masa illa a maniyinsa. She cire, ya je kashe ƙwayoyin da suke cikin maniyin ɗan adam.
Tun farko?
Eh, tun farko. Ka san a cikin ɗigon maniyi ɗaya akan samu ƙwayoyin halitta na maniyin ɗin miliyon kaman 20 ko 20,000 ma.
Miliyan 20,000.
Yawwa, a ɗan ɗigon maniyi. To kaga idan wannan cutan nan, shi ciwon sanyin nan, infection nan ya kama mutum, to she ina cinye waɗannan ƙwayoyin maniyin.
Wannan ƙwayoyin halittar da suke ciki.
Yanzu sai ka ga namiji zai fitar da maniyi gashi nan a zahiran kamar dai ruwan kunu. To amma shi ƙwayoyin da yake haifar Ba su kai yanda zai haɗu da ƙwan mahaifan mace ba.
da suke ciki.
Ka san yayin da ake jima'in nan, yayin da jikin namiji ya ɗau ɗumi, na mace ma ya ɗau ɗumin nan, yayin da ake cewa ana zuwan kan nan, ka san wani annuri ne da Allah ya yi, waɗannan ƙwayoyin ne ai suke rikita hakan nan su ba ku wannan sha'awan. To idan sun zo sun haɗu nan, ya kasance a maniyin kan nan waɗannan ƙwayoyin sun ragu, to na mace gashi nan idan ya kamo naka ƙwayoyin nan, sai ka ga kuma bai shiga ya yi fécondation ba, kuma kafin ya shiga har ya je bututun da na mace zai zo ya haɗu nan.
Mahaifanta.
Yawwa, mahaifan nan. Misali kamar miliyon 100 su ma suna mutuwa, su waɗannan ƙwayoyin.
Kafin su shiga.
Eh, ka san farjin mace shi ma waje ne acid. To su ma kafin su isa cikin nan har su isa nan, yawanci sun mutu su waɗannan ƙwayoyin. To ƙalilan ne zai zama ma ɗaya shi ne ke shiga
ya ba da ƙwai.
Ya ba da ƙwai ɗaya a cikin su miliyon nan. Ba kana ji ba? To kake ga wani sa'i mace za ta haifi 'yan tagwai ko 'ya'yaye uku, wani sa'i idan jikinta na da kyau, jikinta na da haske, ba wannan acid nan, to wannan ƙwayoyin za su shiga pap kamar miliyon ma 100 ko 1000. Za ta haifi 'yan tagwai, za ta iya haifan 'ya'ya uku ko huɗu ma sau ɗaya. Ba kana ji ba, Malam Muhammadu? To shine wannan ga namiji ne. Ga na mace shi ma da akwai shi wannan abin nan ɗin, shi infection nan.
Shi ma ciwon sanyi.
Eh, shi ciwon sanyi yakan je kama maran mace, kana ji ai, ya kama ta abin da ake kira su fibrome, su kyste. To wani sa'i ma da wannan ɗin ma an isa a samu juna, to amma yakan je ya toshe mata wannan bututun, abin da ake kira trompe. Don ta wannan hanyar ne mani yake shiga, ya je shiga wannan trompe nan. To shine ake kira da Faransa les trompes bouchées.
Wato bututun da ya toshe.
Ya toshe. To kaga idan
Amma hanyar ruwa ne sai kuma ya zo a samu datti.
Yawwa.
Da ya toshe wannan hanyar ruwa.
To wannan ciwon sanyin ne yake tafiya ya toshe wannan hanyar shiga mani a cikin bututun nan.
Wani sa'i she an je asibiti an yi insufflation, kamar a tsotso wannan.
Wato kamar an buɗe hanyar ruwa.
Yawwa.
Yawwa, yanzu an cire datti.
Yawwa, to.
Yanzu a lokacin mace za ta iya samu ta haihu?
Yawwa.
To, Professor, idan muka lura ta ɓangaren mace, yawanci akan je a gwada, ko kuma a ce an tafi asibiti an je dubawa ko namiji ne ko mace ke fama da irin wannan cutar. Professor, idan aka samu ta ɓangaren namiji, ya ya kamata yanzu a ce an yi?
Idan ta ɓangaren namiji ne, Malam Muhammadu Awal, don ta ɓangaren namiji bai zai fi wannan rashin ƙwayoyin nan ba. Shine idan kun je dokta, ana ce ma namiji ya je abin da ake kira spermogram, cewa wani za a je a auna maniyinsa a ga irin ƙwayoyin nan a cikin spermogram.
Idan akwai halitta a ciki.
Yawwa.
To, me ake yi? Za a iya ba su waɗansu abubuwa ta ɓangaren maganin baƙaƙen fata wanda zai kawo musu wannan?
Sosai, sosai, Malam Awal. Mu ta maganin baƙar fata muna da wannan magungunan ma da ya fi kaifi fiye da
na Turawa ko?
Na Turawan. To ka san shi wannan abin ɗin zai zo wani sa'i ma za ka ga mutum ga mani, to amma ba ƙwayan ɗin a ciki ko kaɗan.
To ku a naku na maganin baƙaƙen fata zai iya samun ƙwayoyin?
Sosai, sosai ma.
To kamar me da me ya kamata a ce mutum ya, namiji, idan shi ne, kamar me da me ya kamata a ce ya amfani da su domin samun wannan ƙwayoyin halittar?
To kaga da farko ana warkar da infection nan. To gara dai masu sauraro mu, Malam Awal, su soma rubuta domin kada gobe a riƙa kira ce, "A'a, Professor, ban mu ji me kuka faɗa ba." A'a, ku ɗauki alkalami daga yanzu. Za a fara warkar da infection nan. A samu saiwan gwanda na gida, mun sha faɗa a nan, Malam. A samu kuma saiwan jan yaro. Yawwa, a tafasa shi. Bayan an tafasa, a sa jan kanwa. Mutum ya riƙa sha a ko da yaushe. Kuma idan ma ana so kuma mutum ya samu da ƙarfin mazakutansa, akwai wani jijiyan da muke kira Iblis. Shi ma jijiyan Iblis nan za a haɗa shi da jijiyan gwanda na gida da jijiyan jan yaro da wannan jijiyan Iblis. A tafasa shi, mutum na sha dai kaman wata 1 zuwa 2, 3. To, ka san infection nan abu ne za ka iya shan kofi ɗaya ma, sai ka ji kaman ka warke. To, shi ake kira da Faransa maladie récidivante, cewa ya yi sai lafa.
Kuma daga baya kuma ya sake.
Yawwa, ya taso ina riƙa a ciki. To, shi yasa idan ana shan nan, ita ma uwar gida ko amarya, kai dai mataye su riƙa sha.
Wato magani ne wanda mace da miji za su Ba dama ɗaya ya amfani da wannan maganin, shi ɗaya kuma bai yi ba?
Za su sha. Yawwa, domin shi infection nan ina raɓan mace ai da namiji.
Ciwon sanyin.
Idan mace na da shi, yayin da ta tara da mijinta zai ɗauki wannan ciwo.
To shi me alamar wannan ciwon sanyin?
Yawwa, Malam Muhammadu, na gode maka da irin tambayoyin nan. Gaskiya gara a san alamu. Da farko, idan mutum ya yi jima'i da matansa, namiji bayan kwana 1, bayan kwana 3, zai soma jin azzakarinsa na ƙaiƙayi. Ina suka-suka haka, kamar dai wani abu na cikin bakin ɗin. To ya san ya kamu da wannan.
Wato a lokacin sai ya tabbatar cewa fa.
Ya nemi magani. To amma idan ya yi sakaci, to kwana 2, 3 sai ya lafa. Ba zai ji kuma komai ba. To amma wannan cutan ɗin na ta cinsa a jijiyoyi, shine maladie vénérienne. Ina cin jijiyoyin azzakarin nan har ya zo ya shiga jijiyoyin 'ya'yan marainan nan. Ya soma ji ta marainansa ina jin waɗansu nauyi-nauyi, ya soma ji kaman karuruwa, ya zo kuma ya soma jin cinyoyinsa na nauyi. To ka gane ai. To har ya kasance wani lokaci zai fitsari ma, idan ya matsa azzakarinsa, sai ka ga wani farin ruwa ya fito.
Kamar ruwan madara ko?
Yawwa, kamar ruwan madara. To idan ya sake ya gani shi ko ya gani haka nan ya sake ko je haɗe yan irin maganin ƙwayan nan na hanya. Yadda ga haɗiya, she tsaya. To amma ina ci gaba. To ka gani har ya zo ya kasance kuma A wani lokaci zai fitsari sai ka ji ya yi ihu.
Ko?
Don zai fito da jini.
Allah sarki.
Fitsarin sai fito tsit hakan nan, amma bala'in zafi.
Inna lillahi.
Kamar kamar da ana yi masa kaciya.
wato hanya ya samu
Wani babban ma za ka ji ihu yake ma, Muhammadu.
Allah sarki.
Don ina sai ka tuna min wata rana akwai wani babban mutum da ya zo, shi na bashi magani domin nashi nan ya riƙa. Muna da wani maganin da ake auna a ɓawon abin nan muke auna shi a ɓawon gyaɗa, shi a jiƙa shi da tsamiya. Yawanci masu magani sun san wannan. Idan an jiƙa nan ya kwana, mutum shi ya sha. Ko da ciwon nan ya riƙa ne, zai fita daren ɗin. Da na ba ma wannan mutum, mutum ne gashi kakkaura gindin mutum, malam.
Ƙaton mutum.
Ƙaton mutum zan ce yawa. Na ce maka ma Muhammadu Awal, da ya sha dare, malam, zai fitsari ne malam, jini ne ke ɗan fitowa da wannan majina-majina. Ƙarfe kamar kafin asuba na ji an buga min ƙofan danga. Na fito na ga an kawo shi kawai, ya shiga ɗaki nan da na faɗi min a falo. Ina ta ihu, na ce a'a, wannan ciwon nan fita yake. To kayan su a wajen a lokacin ɗin an sun tuna cewa rai ne yake tafiya don zafi irin abin ɗin ma. To shi yasa kada mutum ya soma ji, ya soma ganin ruwa-ruwan nan,
ya ce a ina kake?
Yawa, to a soma shan magani. Daga kun soma jin ƙaiƙayi ƙaiƙayin nan, to a nemi So, yawa, yawa, kada ya riƙa.
Kada ya riƙa ko?
A nemi saiwan gwandan gida, saiwan jan yaro da iblis, a tafasa mutum ya sha. Ka sha shi sati ɗaya biyu, a'a, zai je wanke insha Allah.
Profesa, ta ɓangaren mata kuma, yaya ake fahimtar cewa mace na ɗauke da wannan cutar?
Nan mace kan, Malam Muhammadu Awal, shi zai jima mata ma, zai iya kaman wata ɗaya ma bata sani ba.
Me yasa?
Ka san mace ita da farko kaga tana haila a ko da yaushe. Wani sa'i hailan nan zai zo da wani irin zafi da wani irin launi, jikinta zai mutu, kaga zai birkita wannan abin. Ba kana ji ba? Kuma farjin mace na nan yanda ake faɗa acid, waje ne mai kaman baki yake, da akwai ruwansa da akwai yaunsa duka-duka.
Ko?
Sosai Malam Muhammadu Awal, to kaman bakin ɗan adam ne, ina motsi kaman da baki yake motsin nan. Kana ji ai, da akwai su yauƙi yauƙin nan, to ka gani ba za a gane ba a lokacin.
Ba zai dame shi da
ƙaiƙayi. To amma za ta soma ji, dan ya soma riƙa, mara zai soma mata zafi da baya, kana ji ai. To shi ma ya wani lokaci za ta yi fitsari, za ta ji zafi. Kuma tafin hannunta ma zai zafi da tafin ƙafa. To a lokacin nan za a nemi wannan magunguna, ita ma ta sha.
To in ta sha kam, in dai suka sha?
Idan suka sha to alhamdulillah. To yayin da namiji ma ya soma jin wannan zafin, a'a, nan da nan maganin ɗin tare da matan za su sha, Malam Muhammadu Awal, sai wanke musu mara. To insha Allah idan wanke maran nan yanzu na ƙara shi ruwan maniyin nan, to me ake nema? Wani sa'i za a samu zuma, yanda muka yi ta ba da bayani a nan, a nemi farin albasa.
Farar albasa.
Farar albasa.
Ba kowane albasa ba.
Parasol nan. A niƙa shi sosai, a nemi kanumfari shi ma a niƙa. To shi ruwan albasan ɗin taciya za a yi ai, Malam Muhammadu, a haɗa shi da zuman nan, da kanumfari, da namijin goro niƙaƙƙen nan. To ka san Allah ya yi abubuwa, duk abin da ka ga Allah ya yi, to a fannin ɗan adam, ka ga yanda namijin goro yake, ina da formin maraina 'ya'yan gwaiwan ɗan adam.
Ako?
Yanda ka ga namijin goro nan. To cewa wannan na amfani abin da ya ga ɗan adam. Shi ka ga yasa mazaje ne suka fi cin wannan.
Mata ba sa ci?
Suna ci to, amma ka ga yawanci mazaje ne ai. Shi ka ji ake ce namijin goro.
To fa.
Ba kana ji ba?
Na ji.
Domin shi ina nan forme 'ya'yan gwaiwan nan ne. To kuma yana tafiya cikin nan ina ƙara ma ɗan adam shi wannan manin. Ka san dai shi manin ɗin ta gwaiwan nan yake, ta nan ne injinsa.
A ta nan yake zubowa?
Eh, ta nan ne ai yake shi waɗannan cellule, waɗannan sunadarai da suke ƙera mani, ta nan ne. Shi ka ga yasa kamar mutan da ake ce castré.
Waɗanda aka dandake su ko?
Yauwa, idan an dandake mutum, ka gani ba zai iya haihuwa ba, domin an dandake wannan injin da yake ba da wannan mani. To shine a 'ya'yan gwaiwan nan a nan ne.
To Allah ya sauka. Da dandaka ka ai ya zama masifa ko?
Yauwa, kaga shi ne. Ko dabba ne ma aka dandake nan, to ba zai iya ba mani.
To, Professor, mun gode ko? Yanzu waɗanda suke da wannan matsala na aihuwa ɗin, yanzu waɗannan maganika idan suka ɗauka tsawon wata nawa ko kwanaki nawa ko sau nawa su dinga sha?
Wannan an fi so dai masu wannan matsalan su ɗauka misalin dai wata 3, don traitement wata 3 ne. To amma idan sun yi har bai kai haka ba, to akwai kuma abubuwan da ake ɗauka. Da wannan za mu yi musu bincike ne mu gani.
Ko kuma su kira ka ta WhatsApp don ku yi magana ko?
Ka san wannan ma bayan wannan cutan da za a faɗa, wannan cuta da ake kira biologique, da akwai abin da muke kira maladie d'ordre métaphysique, cewa abubuwan da suke na extrasensoriel, wanda ba ka jinsa da kunne ko ba ka gani, amma zai iya faruwa maka hakan nan. Ka zauna hakan nan ko a ɗaki, lokacin jima'i ka razana, baka san me yake razanar da ku ba. Ko kuma lokacin da za ku jima'i hankalinka ya tashi, na mata ya tashi. Ba kana ji ba, ka ga an soma bala'i dare a lokacin ɗin. Zage, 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 she asuba ka ga abin ya lafa. To wani sa'i akwai su iskokin nan da suke zuwa, da suke auren mace ko kuma namiji. To lokacin da za a haɗu nan, ka gane ai, she kawo wannan kishi. To wani sa'i she ka ga mace ma wannan irin aljanin na zuwa ya kwana da ita, ya gamsar da ita, har kai a kusa da ita, Malam Awal, ba ka da wani amfani.
Baya da wani amfani.
Kana ji ai. To kaga wannan shi ma akwai yanda ake kawar da su a jikin ɗan adam, mace ko namiji, kana ji ai.
Wato duk mai son dai wannan yakan kira ka ta Ta WhatsApp, ga lamban ka can ko?
Sosai, sosai. Yauwa.
Yauwa, ga lamban ka can, yakan kira ka ta WhatsApp in ya so ku yi magana. In akwai wanda yake da waɗannan matsalolin ko?
Haka ne, insha Allah.
Professor, to Professor, yanzu za mu ɗauki waɗanda suke kallon mu sauraron mu ko?
Haka ne.
Domin watakila akwai tambayoyin da za su yi da kuma abubuwan da yake damun su na cututtukan da kake ba da magani na baƙaƙen fata ko?
Insha Allah,
Domin ba na gargajiya ba ne.
Gaskiya.
Mu na baƙaƙen fata muke, ya kamata su fahimta, ko ba haka ba?
Haka ne.
Gargajiya wani abu ne daban.
Gaskiya.
Yauwa, amma na baƙaƙen fatan nan, shi muka gada tun tale-tale ko?
Haka ne.
To madalla, masu kallo sauraron mu, lokaci yayi da za ku turo da sakonninku, musamman ku ɗora muryanku akan WhatsApp. Insha Allah ya fi sauƙi, ya fi kuma kyau mu saurare ku, domin za ku faɗi duk abin da kuke so, kuma mun ba da lokaci na musamman wanda yake za mu saurare ku ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah, Professor kuma zai ba da maganinnika wanda Allah ya hore masa a kwakwalwansa, wanda ya sa ya samu nasa, walillahi alhamdu ko. Wace kan layi, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prof, ina gaisuwa.
Madalla.
Shi babban malamin kuma da ke wurin kuma ina gaisuwa.
Madalla.
To Allah ya kara muku kwazo, Allah ya kara hikima.
Amin.
Abin da kuka yi mana wallahi mun gani, muna muku roko kullum Allah ya daraja ku, ya daga ku sama. Yi hankuri, tambaya na ne ba. Ni da matana muna nan kenan mun yi aure shekara ke ga. Amma ni O positive ne, ita kuma O positive. O positive. Ita kuma O positive. Shi yasa yanzu har yau haka ba haihuwa, shi yasa nake son tambaya. Saboda mun zama O positive nan ne abin ke zuwa haka, ko dai da wani dalili yasa nake son tambaya. Don Allah Prof, an ji ni a bani labari. Ni ne mai suna Ture daga Ghana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da ku.
Yawwa, na'am, gaskiya Malam Muhammadu ko?
Ture.
Malam Ture daga Ghana. Har dai kuna nan O positive nan, jinin ku dai bai zo ɗaya ba. Shi yasa wani sa'i a likitance an fi so a auna jini a ga irin abin da ake kira groupe sanguin, cewa a ga yanayin jini. Kun san ɗan adam na nan, za a ga a zahiran jinin ɗan adam dai ja ne, ko ba haka ba ma? A zahiran ma jinin dabbobi jajir ne kamar na ɗan adam. To amma a cikin jinin nan akwai sunadaran da suka bambanta. Akwai sunadaran da suka bambanta daga wannan ɗan adam zuwa wannan ɗan adam. To akwai wani jinin da yake da kaifi, da kaifi ainun, da kaifinsa kuma zai zo ya nakasa au kaifin namiji ko na mace. Amma idan kuna nan O positive nan, kai da matan, to zai zamana akwai mushkila. To amma ta namu ɓangare, abin da magabatanmu, iyaye, kakanni, waɗanda dai suka ba mu waɗannan gadon maganin gargajiyan nan ko na baƙar fatan nan, abin da ake yi shine, kuke gani yayin da aka yi aure, ka auri matanka, idan budurwa ce, a al'adan Hausawa ko ma a al'adanmu na Afirka, don ma ba Hausawa kawai ba, al'adanmu na Afirka akwai abin da ake kira kama hannu, Malam Awal.
A kama hannu.
Ban san ko yanzu.
To tun da kai, tun da al'ada ka ce kama hannu.
Ka san a dan nan iyaye ana so ka auri mace bata san namiji ba, ko ba haka ba? To shine a ce za a zo a kama hannu wannan daren ɗin. To bayan an yi hakan nan, da safiya idan wannan amaryan ta kamu dare, da safiya zai mata kaman miyan abin nan, kaman abinci da yaji ko kuma kunu dai na kanwan nan an sa yaji. Kana ji ai, Malam?
Ina jin ka.
An sa yaji ko kuma a so a yi mata pepper soup na miyan zakara, a sa su kimba, masoro, fasakori, su citta da yaji dai sosai. To yayin da ta cin nan, to wannan su group nan duka zai je kuma ya daɗa ƙara mata waɗansu sunadarai a jiki. Su ko shi kuka ga ya sa a da iyaye da kakanni da magabata ba su san waɗannan al'amura na group ba, na groupe sanguin, cewa kai A ne ko kai O ne. A'a, a yanzu ne, domin yawancin matan wanda zai watakila yake nan da su ko kuma ya saba da sun nan, a lokacin da ta san namiji, to a lokacin nan watakila ba ta yi wani entretien a jikinta sosai da kai ma idan ka zo zai ba ta dalilin samun abin nan ba, ƙwan mahaifa. To shi yasa a gargajiyance abin da za ku yanzu, a samu kimba, fasakori, masoro da kuma citta, ku riƙa kunun kanwan nan ana ɗan sa yajin nan a ciki, kuna sha da ɗumi-ɗuminsa. To zai je a jinin nan zai aiki. To insha Allahu za samu juna, insha Allahu.
Za samu juna biyu ko?
A yi wannan.
To madalla.
Idan maganan jini ne ko groupe sanguin yanda ake.
To madalla, akwai Rabiu Haruna, shi kuma ya ce fatan alkhairi. Sai Haruna Isa ya ce salam. Haka zalika Aliyu Ahmad shi kuma ya ce assalamu alaikum Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah Professor, ina da tambaya, menene maganin ciwon kai mai tsanani idan kan ya fara ciwo har kan zai dinga kaɗawa, zai dinga kaɗawa, yana rawa? Daga naku Aliyu Ahmad Daga can Maidugurin tarayyar Najeriya, ciwon kai mai tsanani yana kaɗa shi.
Yawwa, ma Aliyu Ama daga can Maiduguri a Najeriya, idan ciwon kai ne, shi ake kira da Faransa céphalée rebelle, don za ka ji kamar da ana faskara maka kai ne. To abin da za a nema, akwai maganin da muke kira sanya, garin sanya, ka sheƙe shi kaɗan, ka sheƙan nan za ka yi ta atishawa, zai je ya cire waɗannan majinan. Wani sa daskaruwan majina ne zai kama ka a kan ɗin. Idan ka yi atishawan nan, ka nemi waje ka kwanta ka huta. Idan ma wannan bai samu ba, shi sanyan da akwai abin da muke kira gwaska, shi ma ɓawon itace ne, akan niƙa shi a tankaɗe shi ma daga nesa ma daga ka sheƙa za ka
A dinga sheƙansa kamar yadda ake sheƙan angulu nan?
Yawwa, shi ne.
To ba laifi. Sai kuma Abubakar M Kacalla yana kallon mu, ya ce gaisuwa da fatan alkhairi. Madalla Abubakar M Kacalla, mun gode ko. Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum da Professor, barkan ku da dare, ya ayyuka jama'a. Aji bayani muke akan matsalar rashin haihuwa. Ni kam ni haihuwa ne ba ne, amma dai ne ba ne, amma dai dukkan kan za a ce ma gashi na yi jima'i zan ji ƙashin ƙafata kamar zai fashe. In dai na yi inza na yi zuwa kai, in ji ƙashin ƙafata kamar zai fashe.
To.
Haka haka dai yanzu ya kai kawai ya baya bayan yana matsalar ciwo wanda na kasa samun kaina shi. Kuma shi ciwon ma dai bayan ba zama yake kawai guda ba, yakan yawo.
Ba mu aji ma.
Amma wannan damuwar tana dame ni. Ya magunguna na asibiti ya baka dai ka samu relief, amma baya warkewa. Saboda haka ina so a taimaka min da maganin da zan samu wanda zan samu waraka ta wannan lalura tawa. Ina fatan Allah ya ƙara wa Professor lafiya. Muhammad Allah kuma Allah ya jiƙan iyaye kuma suna raye, Allah ya ƙara musu lafiya. Tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sunana Hamisu daga Kano.
To, ya ce wai in ya taki matarsa, ƙafansa yakan yi ciwo. In ya taki matarsa, ƙafansa yakan yi zafi, bayansa yakan yi ciwo ko kamar Eh.
Na'am, na'am, na'am. haka ne? In ya taɓi kenan. Na'am. Ƙafa.
Ƙafa da baya.
Wannan abin da yake kawo wannan akwai gajiya. Zai kasance kai mai yawan aiki ne kuma ba ka cin abincin da yake nan na gina jiki. To abin da za ka riƙa yi, ka riƙa hutu, kuma ka riƙa cin kamar su 'ya'yan itatuwan nan, kamar su salad, su kankanan nan ana sha sosai, kuma su lemu.
Lemon zaƙi ko na tsami?
Lemun zaƙi dai, da su gwanda.
Da su ayaba ko?
Yawwa, da su ayaba, yawwa. Ka ci ka sha ruwa sosai, to ka riƙa hutu. To kuma wannan zai iya zuwa ma ko kuma kana da abin da ake kira manque de calcium. Ko kuma Eh, yawwa.
Calcium ko?
Wannan sai ka nemi 'ya'yan kuka wanda yake nan tsami-tsami.
Eh, ya san shi, 'ya'yan kuka ai.
Da dama a tafasa maka shi, to ka haɗa da zuma kana sha. To wannan kam ya fi ma calcium da ake siya a
na Turawa ko?
Ana sha. Ka san muna da abubuwa da yawa ma, wato, amma ana sake. To a riƙa shan 'ya'yan kukan nan, musamman dai dattabai daga shekaru 40 har zuwa 80. Idan da akwai 'yan kukan nan a riƙa sha, ana haɗa da ɗan zuma ana sha, insha Allah za ka ga mutum zai samu ƙarfinsa, ƙasusuwansa ma zai ƙarfi, bai zai samu irin matsala haka ba. Domin irin wannan lokacin da kuke saduwa da iyali, to a nan ne kake ga wani ma yake rasa ransa, Malam Muhammadu.
Gaba ɗaya?
Eh, domin wannan abin idan ya kama ƙafan nan, ya isa ya hauro zuciya ai. Ya bloquer zuciya, numfashi ya tsaya. Ka ga mutum kawai, au ya suma a kan mata, au kuma ya zan babu.
Ai, ba ya saka mai barbaɗa masa ruwa ko? Ruwan sanyi. A barbaɗa mishi ruwan sanyi.
Wa zai saka masa ruwan sanyi, Malam Muhammadu? Kaga to shine a riƙa shan wannan. To kuma kafin ma a sadu da mace, ya kamata daga bayan mangariba, bayan an karya nan, a samu ruwan ɗumi, Ka san da iyaye da kakanni magabata, Malam Muhammadu Ardo, da an karya nan mangariba Yawwa, daren nan za ka kumbin ruwa, ruwan ɗumi, musamman ruwan ƙanzon nan.
ko daga an ci abincin dare ko? Ko na faro-faro.
Yawwa, a sha tukuna. Ka suka shan nan, wani sa'i sukan ɗan sa ɗan yaji ma a ciki.
Ko?
Yawwa, kafin dare dai za ka ga dottijo dai ga shi ga mata huɗu, to amma ba za ka ji kowace a cikinsu ta ce kai tana wahala ba. Ka ga yau nan ɗaya ma.
Wahala wani iri?
Wahala dai a gidan miji.
To.
To ka ga yau nan yawancin rabuwan auren nan waɗansu mace ma ɗaya an kasa. Ka gane ai. Ka je kawai sai ka gani kafin ka hau ma gado ka riga ka gaji, ƙafofuwa sun gaji, duka jiki, gangan jiki ma mutu. To ka gani, to a riƙa Yawwa, a riƙa shan ruwan ɗumi da dama.
Ba katabus.
Ya so a ruwan ɗin a matse ma ɗan lemun tsami. To a sha, to ana shan nan kam ba za a samu wannan matsalan ba, insha Allah, Malam.
To madalla, na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, ina muku fatan alheri. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Ina muku barka da aiki, barka da dawowa, gabatar da shirye-shiryen ku. Farfesa, ina ma barka da daren Laraba.
Madalla.
Allah ya taimake ka akan taimakon mutane da kuke da cikin Hausa Bakwai, kuma Allah ya taimake ku.
Madalla. Madalla.
To tambaya na a nan, Farfesa, shine akwai matana da na aura, ina ga akalla zai kai shekara 2. Har yanzu dai Allah bai ba ta haihuwa. Mun je asibiti, an yi gwaje-gwaje, sai su ce duk wata in ta yi tana samun ciki, amma cikin ya zo ɗan kwana kaɗan sai zai zube cikin yana fita. To shine na ce kuma yau kun taɓo inda yake min ƙaiƙayi, na ce Farfesa bari in ji to ya ni zan yi, ni ma sai wajen yaronta, saiwan gwanda ne zan samu a haɗa a bata koko abin ya yake. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Ali Ibrahim Kaura.
Na'am, Malam Ibrahim.
Malam Ali.
Malam Ali Ibrahim.
Ibrahim Kaura.
To, abin da yake samun matanka nan da akwai zafin ciki. Ka san akwai wani ɗumi a cikin mace. Yayin da ɗa ya shiga ƙwan mahaifan nan, ɗumin nan zai saka ɗa ba zai zauna ba.
Zafi.
Zafi, yawwa.
Ya wuce kima.
Domin ba ku da wani matsala don tana samun cikin ina zubewa. To wannan zafin ɗin ne, zafin ɗin ne yake sakawa ya kai wani kiman nan sai ka ga ya zube. To abin da za a nema musamman, ita za ta nemi ganyen garahuni, a tafasa shi sosai, a haɗa shi da jan kanwa, ta riƙa sha bayan ko kuma a lokacin da take ganin hailanta. Ta riƙa sha. Kai kuma ka nemi zuma, a haɗa shi da kanumfari da kuma man zaitun. Ka riƙa ɗauka cokala 2 da safiya, 2 da rana, 2 da yamma, 2 da daddare, kuma kana shan ruwan ɗumi. Insha Allahu za ka kira mu wani lokacin ɗin, za ka gaya mana, za ka ba mu labari, insha Allahu.
To madalla, Allah ba.
Ɗan da za ku haifa zai zama na ɗan Hausa Bakwai, insha Allah.
To, ɗan dandali ko? To madalla, na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya, ya aiki, Farfesa, barka da warhaka. Kwanan nan na kira ka, ni ban kira ka ba kuma ka ce min kira Laraba. To rashin wuta ne, wuta na damuna, shi ya sa ban samu na kira ka. Yau ɗin ma haka bai daɗe ba da wutan ya dawo. To yanzu kuma dama maganin da na tambaya na ce na hawan jini. Kuma na biyu kuma maganin nan za ka ga yana min ƙarfi, to ban san menene wannan, ciwon sanyi ne ko basir ne, ban sani ba. Don Allah ina roƙo a taimaka min da magani, Farfesa, don Allah. To na gode muku, sai na ji.
Ka fahimci magana?
Ta ce hawan jini. Ko ba haka ba?
Hawan jini. Da kuma akwai wani magana ɗaya ta yi.
A ƙasan ya kamata a dawo da wannan.
Maganan ƙasan nan ba mu fahimta.
Yau in ma haka bai daɗe ba da wutan ya dawo. To yanzu kuma dama maganin da na tambaya na ce na hawan jini, kuma na biyu kuma maganin na zaga yana min ƙarfi, to ban san
In ta zaga.
Ciwon sanyi ne ko
Na'am, mun ji. To na shi hawan jinin nan za a nemi abin da muke kira tafashiya, she yanzu ki tsuma shi a ruwa. Bayan kin tsuman nan, ki samu kanumfari a saka ciki. A kodayaushe kina shan shi kodayaushe. Duk masu sha'anin hawan jini su riƙa shan wannan, za su ga tension su na nan normal. Kuma a riƙa hutu. To shi abin da kike faɗa nan, kina nan constipé, kina da ƙullewan ciki. To abin da za ki nema ki riƙa ci, ki nemi kamar su gwandan nan, zahirinsa kina ci ko da yaushe.
Da su banana.
Da su banana nan.
Ayaba ko?
Ayaba, yawa. Kina shan kuma ruwa sosai, musamman asuba kika tashi ki yi ƙoƙari ki sha ko letan ruwa ɗaya. Insha Allah za ki ga zai warware miki hanji zuwa tumbi, kuma za ki ga za ki zaga sawa'u.
To madalla, sai kuma sako da ya zo daga wajen Haruna S Tunga, an da ya ce, "Assalamu alaikum Malam Muhammad Awal Garba, ina yi muku fatan alkhairi, ina yi ma Profesa fata Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Ina tare da ku daga Jega a ƙasar tarayyar Najeriya. Na gode." Madalla, mun gode ko Haruna S Tunga, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Profesa, ina so a taimaka min da maganin in kana fitsari, fitsarin ka yana rabuwa biyu haka. To shi ma sanyi ne ko wata larura ne? Sannan me ya kamata mutum ya yi? Na gode.
To madalla, ka in yana fitsari fasa na rabuwa biyu.
A wannan shi ma infection urinaire kenan, don wannan abin din ya taɓo maka jijiyoyi na fitsari da yake ka fitsari azzakari. To nan gaba ba yi hankali ba ma za ka ji kaman barkono ne. To yanzu kai dai ka nemi saiwan gwanda na gida, saiwan jan yaro da kuma saiwan iblis, a tafasa maka shi a cikin da letan ruwa kimanin leta 3, a sa jan kanwa ka riƙa sha. Ka ɗauki dai misalin dai ko wata 1 zuwa 2 zuwa ma 3 kana sha, za ka samu sawaba bi iznillah.
To madalla, na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna maka barka da warhaka dai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi akan ɗawainiya da kake
Madalla.
Da akan ɗawainiya da kake da al'umma kana sadaukarwa. Mun yi tambaya kuma ka faɗi amsar tambayar, to kasancewar yanayin NEPA da ake shifting lokacin da kai bayanin gaskiya ba mu saurara ba, amma wata ta bani labarin cewa ta ji amsar tambayar, ka ce a neme ka ta WhatsApp. To ban ji lokacin da za mu neme ka ba akan tambayar matsalar nono ɗin da aka yi maka magana na mace bayan ta gama shayarwa sai ya kuma kamar babu shi. To me matsalar? Ka ce a neme ka, to gaskiya ni ban ji lokacin da ka ce a neme ka saboda matsalar NEPA. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To yanzu ga lamban nan.
To ga lamba zuwa dai gobe insha Allahu kaman bayan la'asar ku kiran. Domin yawanci za a ce gobe na wani sa'i ma asuba sai ka ga ana ta kira Malam Muhammadu. Ka kun ga akwai gajiya, za mu bar shirin nan za a koma uwar dare. To kun gani za a yi suna filoli duka duka. To kun ga asuban nan kuma yayin da ake hutun nan yawanci na kira. To ku ɗan bari dai kamar dai bayan azahar ko la'asar. To yanzu ƙwaƙwalwa zai kaifi yanda za mu hira. Su kuka ga wani sa'i kuna kira waɗansu lokuta ba a ɗaga amsa wayanku. To amma a kira dai daga dai abin da ya kama bayan azahar insha Allahu za ku same ni insha Allahu za mu yi magana.
Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Farfesa, wuni lafiya, da fatan kana lafiya, ya aiki, ya ƙoƙari, ya al'amura.
Profesa, damuwa na duk ba kai shi aka tattauna ba, damuwa na ciwon basir ne. In ya fito ya kan daɗe bai koma ba. Ranar ma kuma na tura ma da hoton da dai da abubuwan da ke rubuta, amma wani ƙarin bayani ba. Na gode.
To, ciwon basir, abin da za a yi a taƙaice, a nemi man zaitun da man tafarnuwa, a haɗa shi sosai. Bayan an haɗa nan, mutum ya riƙa sha cokala 2 da safiya, 2 da rana, 2 da yamma, 2 da daddare. Bayan an shan nan, a riƙa shan kuma ruwa, ko ruwa dai ko na ɗumi, kowanne. To idan ina fitowa kuma ta tubura, shi wannan kuma za a ɗauka a yi ɗauke da shi, a shafa ta tuburan nan, insha Allahu za a samu dai waraka insha Allah. Kuma idan ana wannan, kada a ci abubuwa masu nauyi, musamman rogo, dankali, su waɗansu irin abubuwan nan, a'a. A ci dai abinci masu laushi insha Allah.
Madalla, wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Ya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, malam. An wuni lafiya, da ya jama'a. Malam, lambar ka cikin Hausa Bakwai nan muka ɗauke ta. Mu da muke Abidjan. Ke bari mu gwada ne dan ba da matsaloli ce mu gani, Allah na sa mu dace.
Madalla, mun gode ko?
Me ta ce?
Kamar sai suna ganin Hausa Bakwai ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, malam. Na lafiya, masha Allah, alhamdulillah, na gaishe ku dukan. To, ina son yi wata tambaya. Kamar mutum jikin shi yana zafi, ƙarƙashin kafan shi yana zafi, kuma gastric yana damun shi, wannan wani irin magani ne zai amfani da shi?
Kana ji? Kafan shi na zafi.
Idan ƙafa na zafin nan, akwai abin da ake kira da Faransa vitesse de sédimentation de sang dans l'organisme, cewa jininka nan baya gudu da yawa, kuma zai kasance ma kana da ƙarancin jini. To abin da za ka nema da farko, ka riƙa cin abinci sosai, kuma ka riƙa cin musamman kaman ganyen rogo, ana yi maka ma miya da shi, zai saka wannan zafin nan zai ragu. Kuma su ciwon gastric nan, kaga yayin da kake da shi, shi ake kira estomac. Yayin da kake da shi, ko kuma shi ake kira ulcer, yayin da kake da shi, kaga ba za ka samu ka nitsu ka ci abinci ba, don duk abin da ka ci zai tsaya maka a maƙogoro. To abin da za a nema a wannan, ka nemi namijin goro, a niƙa shi sosai, ka haɗa shi da ɗan zuma, a ko da yaushe kana lasa, duk masu matsalan gastric nan. To wannan shi ne za a riƙa yi, ana sha, ana shan ruwa a kai, insha Allahu za a samu waraka.
Na gaba, wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, doctor. Ina yini, ina gajiya, ya gida, ya yara, duk lafiyar su ƙalau? Masha Allah, alhamdulillah. Wallahi ni daga Chad nake, amma wallahi gaskiya kam kwana biyu uku nan ina da ƙananan yaran da ni da kaina ma hadda ciki. Wallahi kam gaskiya a gaban na ɗan nawa iya kumbura, in ya kumbura, in ya fitsari kuma halas iya washewa, iya ɓace kumburi. Wallahi kuma ƙarƙashin wurin kashin nashi ma ya tsago kaɗan haka. Amma ni kuma jikina duk iya mutuwa haka, wani gurin jikina kaskare, ina kwanta ma ban iya tashi, da kyar na tashi ma jikina sai na yi wanka ma da kyar zan tashi. Wallahi kam. A taimaka mana dai wallahi.
To, abin da za ka yi, ɗan uwa daga can Chadi, ka nemi tafashiya, a nemi kanumfari kamar danƙi ɗaya hakan nan. Yanzu a nemi ruwa kamar leta 2 ko 3 a zuba a kumbo ko kuma a wani galon da tafashiyan ɗin. A yanka lemun tsami kamar guda uku, ko kuma a samu tsamiya a tsuma a ciki, ka riƙa shan shi ko da yaushe. Za ka samu sawaba. Kuma idan haka bai yi ba, idan kana so kuma an isa a nemi shi saiwan gwanda na gidan nan.
Da kuma saiwan jan yaro kana sha, idan infection ne shi ka sha, zai wanke maka kuma mafitsara, zai cire waɗannan annoban ɗin insha Allah. Ka riƙa wannan. Kuma idan kana jin kasala a wajen kwanciya, duk idan kana shan nan, shi wannan tafashiya da kanumfari da tsamiya, za ka yi jikinka zai da sosai. To ka riƙa wanka kuma da ruwan ɗumi. Da ruwan ɗumi, a ɗumama ruwa sosai, a sa danƙin gishiri a cikin ruwan ɗin, a jijjiga, ka kai wanka da shi, to jikinka zai dawo insha Allah.
Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke kan layi?
Assalamu alaikum, tauraruwar al'umma Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi. Ina gaishe ku sosai. Muna jin daɗin shirye-shirye. Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
Na'am.
Ina da tambaya ne. Saiwan gwanda da saiwan jan yaro ko ya dokta ya ce ba? Ban fahimta shi sosai ba. To Allah ko za a ƙara mana bayani akan shi. Ko hoto ne ma za a iya, in dai za a iya gwada mana hoton shi.
To insha Allahu nake ga mako.
Ban fahimta ko menene ake kiran haka nan ba. Ina gaishe ku sosai daga ƙasar Ghana.
Na'am.
Ya, ina nufi saiwan da ake ce saiwa, saiwan nan.
Saiwan gwanda.
Ko saiwan abin nan.
Jijiya. Ka dinga ce jijiyan gwanda.
Sai Na.
Ban gane shi sosai ba.
Jijiya.
To.
In ka ce saiwa ba za su gane ba.
To, idan mun ce saiwa ta wajen mu nan dai, ta ɓangaren mu nan, shi ake kira jijiya. Jijiyan gwanda. Shi ne saiwa ta Hausan mu na ɓangaren mu nan. Shi ake kira jijiya ko kuma racine. To shi ne jijiya, to shi ne jijiyan itace. To shi za a nemi jijiyan gwanda ko jijiyan jan yaro. Shi ne.
Sati mai zuwa kuma sai mu kawo.
Sati mai zuwa idan Allah ya yarda za a nuna muku wannan saiwan gwandan da kuma saiwan jan yaro insha Allah.
Professor, za mu wuce lokaci.
Na?
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, da suna Akan maganin ciwon kawo.
Za mu wuce lokaci. 11.
Ga ba su ba ba kawai kawo mutane suna ciwo. Ta zo ta yi zamne ko zama ta yi wajen tashi sai ta dawo wasu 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 kawo ake ciwo. Ga ba su ba ba komai ba kawai. To muna so ne mu sha kawai ya kamata a jarraba a gani wanda Allah ko Allah ya sa a dace ne sai dai mu shiga daga gare mu.
Ba mu ji ba, malam.
Ba mu ji ba kam. A dawo da shi ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Professor, da fata ana lafiya. Allah, tambaya ce gare mu, wai kamar idan mutum yana jin wannan wurin bahaya ta tana zafi sosai haka, kuma kawai dai basir ne, to kawai wani magani dai zan sha, kawai kuma yana kumburin ciki, yana kumburin ciki kuma sannan kuma
Kana fahimta? Ku saka mana mai kyau.
Assalamu alaikum. Professor, muna godiya da irin wannan gudunmowa da ake bayarwa ma jama'an duniya gabaki ɗaya. Allah saka da alkhairi. Da Malam Muhammadu, muna miƙa godiyarmu ga mutanen ma'aikatan Hausa Bakwai gabaki ɗaya da kuma irin wannan dandali na Professor da aka ware. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya. Mun gode sosai. So, Professor, ni ina da wasu tambaya akan matsaloli kamar na taimakon abu guda zuwa ɗaya zuwa uku haka. Na farko, kamar hawan jini, ya za a samu maganin da za a ke amfani da shi a na baƙar fata wanda jinin ba zai iya warkewa da kuma ya zama ba baya hawa akai akai? Na biyu kuma kamar ciwon shuga, diabetes da yake. Na uku kuma ciwon kafa haka, jijiyan ya, kana bacci daga ka yi miƙa sai jijiyan ya ɗame, yana zafi, sai can anjima sai ya sake, sai ya daina ciwo. To abu ne wanda shi dai ya kama da ya gashi nan. So sannan kuma lokaci idan kana abu baka jimawa sai ka ji ƙasusuwanka da hannunka ne ko ƙafanka ne ya gaji. To irin wannan saurin gajiya da sauransu shine muke neman Professor ko Allah cikin Saninsa da abin da Allah ya sanar da shi, Professor zai taimaka da mai gaya mana wa'annan magungunan, wa'annan cututtuka. To Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe dai kuma ba za mu wannan ba dai, kaman Professor zai taimaka mana yadda mai wannan cututtuka zai bi yadda zai gamsar da iyalinsa kuma ba tare da matsala ba. Daga wannan sako ne daga Malam Musa, jihar Yobe, da ke garin Potiskum, tarayyar Najeriya. Na gode Malam Muhammadu, na gode Professor. Allah kai ka gida lafiya. Na gode, Allah saka da alkhairi.
To madalla, Professor, ka riƙe duka.
Yawa, to Malam Musa a can Potiskum.
Potiskum.
Muna muku godiya ku duka jama'an Potiskum ɗin, insha Allahu wata ran za ku gan mu a wannan waje. To shine shi hawan jinin da kake faɗan nan, abin da za a nema shine tafashiya. Idan kun san tafashiya, shi za a samu a tsuma a ruwa da shi, abin nan kanumfari da kuma tsamiya, a tsuma shi a ruwa. To a kodayaushe ana shan sa, zai kawo, zai saka ba za ku samu wannan tension, hawan jini ba. Kuma jinin kuma idan ma akwai sukari a ciki, su diabetes nan ma za ku gani ma zai ƙare, amma a riƙa shansa akai akai. To shi kuka ga da iyaye da magabata ba su a wasa da kayan ɗacin nan, Malam Muhammadu Awal, da su tsumin nan. To yanzu an shagala, wani ma ka ba shi kayan tsumin nan ma sai ce maka a wannan kayan boka ne, ya yi watsi da shi. To alhali kuma da shi aka rayu, da shi aka tashi. To shi yasa aka ce duk wanda ya bar al'adansa, wanda ya bar gida, gida zai bar shi. To a shiga su tsumin nan, muna fata dai dattabai masu sauraronmu a komo gargajiya, a komo asali, ana su shan tsumin nan. To za ku ga cewa duk wannan su tension, yadda kake ji jijiyoyinka nan na kame nan, shi ake kira nerf. Shi ne ƙagen jijiyoyi. Wancan satin da ya wuce mun yi magana a kansa. To ka gani wani sa'i za ka tashi haka ka ji daga bayanka nan har cinyoyi, har cinya, za ka ji ya ƙage. To wannan duk nerf ne. To wani sa'i ka sha dai wannan tsumin nan zai ƙare. Da kuma yadda kake jin nan kuma a ƙasusuwan nan, wani sa'i manque de calcium, waɗannan sinadaran da suke ba ma, da suke rayar da ƙasusuwa. Kun san duk abin da yake jikin ɗan adam, Allah ya yi cewa akwai kuma waɗansu sinadaran da idon ɗan adam haka ba zai gani a zahiran ba, sai dai an auna ko kuma sai dai an ji alamu daban-daban da masanan waɗannan ilimin suke ganiya. Insha Allah, kamar mu ta a gargajiya, idan ka ce gwiwanka za ka tashi kana jin zafi, mun san cewa waɗannan sinadaran ne suka raganta maka a jiki, ba su rayar da ƙasusuwan nan. To shine au a nemi shi wannan 'ya'yan kuka ana sha a kodayaushe, insha Allah.
To madalla, na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan alkhairi da fatan kana lafiya, Allah ya ƙara lafiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah ni tambaya nake, dan Allah me yake ja saurin kawowa in kana kwanciya da iyalinka cikin 'yan mintuna kalilan sai ka kawo kuma ba tare da ka gamsu ba?
To, Professor.
Abin da yake kawo saurin kawowa shi ake kira da wani Hausa kuma ta sashinmu nan gajeren zango, ko ba haka ba, Malam Muhammadu? To abin da yake kawo wannan wani sa'i hanzari ne. Kun san yayin da za a sadu da iyali, kada ka zo da hanzari, ka zo kaman da yaƙi ne ko kuma da filin daga ne. A'a, kun san kafin a sadu da iyali akwai abubuwa ukun da suke aiki a jikin ɗan adam. Akwai ƙwaƙwalwa tukuna, akwai zuciya, akwai jini. Kana ji, Malam Muhammadu? Yayin da ƙwaƙwalwanka shi ma ba nan a kwancen nan, baka gyara abin da ake kira psychology, Da Faransa muke kira wannan psychologie.
Psychology.
Yawwa, kaga za ka zo nan dai za ka yi saurin kawowa. Shi yasa an fi so kafin ka sadu da iyali ka ɗauki ɗan tsawon lokaci ku yi hira, ka shashafe ta yanda ya kamata ta shafe ka, har jikinta ya tsumu, naka ma ya tsumu, tukuna ku sadu, Malam Muhammadu Awal. To wani sa'i kuma matan ɗin ne za ka zo haka bata kula da kai ba, kai za ka yi ta ƙoƙari, ta ƙoƙari, jikinta bai tashi ba, watakila ma ba ta da lokacinka. Bayan ka gaji, ita kuma jikinta bai tashi ba. Kaga ka zo nan za ka yi saurin zuwa, ita kuma bata ji komai ba. She tsawon lokaci ne nata sha'awan zai zo. To kaga wannan na farko. Na biyu kuma zai zamana kuma éjaculation précoce, maniyinka na da saurin fitowa. To a lokacin nan abin da za ka nema da za ka riƙa sha, ka nemi zuma da namijin goro a niƙa shi, a haɗa wannan kawai da kanumfari, kana sha a kodayaushe. To zai baka kuma kuzari, zai saka zuciyanka ba zai firgita ba. Har dai ka sadu da mace dai za ka yi ma lokuta a kanta. To amma kai lokutan nan kuma tun tana jin daɗi zai shiga tana jin zafi kuma. To kaga a wannan lokacin ya kai wani matsayi ka razana ta, idan za ka zo nan she ta tuna daɗi, ta tuna zafi. To kaga Allah ya yi abin ɗin a taƙaice, ba tsayi ba kuma gajarta. Ko ba haka ba, Malam Awal? Don ka ɗauki awa 1 kana kan mace dai, to tun tana jin daɗi za ta soma jin zafi. To Allah ya dai a ɗan lokaci, laps de temps ake kira.
Ko?
Eh, da ba za a cutu ba, insha Allah.
To mu ɗauki wannan sai mu dawo ko mu zo mu rufe ko?
To, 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 Malam.
Na gaba.
Assalamu alaikum, dandalin Profesa, da fatan kuna lafiya, ba Awal Garba, kuna lafiya. To ina da wata matsala da ni da iyalina ne, saboda mun aure yau shekara 1 da wata rabi. To matata ba ta samu juna biyu ba, kuma matsalolin da suke ba al'ada ta tana mata yawo da wata 2 kuma, to matsalolin da suke damunta. Ina fatan da Allah zan samu shawarwari daga wajen Profesa. Na gode, Allah ya taimaka ya ba da nasara, Allah ya ƙara Profesa lafiya da lafiya.
Wannan ai sai ya kira ka ko?
To yanzu kai dai za ka kira, ba wuya kana da ƙarancin ƙwayoyin maniyyi ne, ko kuma matanka ɗin tana da shi abin nan trompe bouchée, shi bututun da yake kai maniyyi ƙwan mahaifan zai zamana ya toshe.
ta
Wannan dai she dai kun kira a lambar mu ko kuma ku bar, ya ake faɗa, vocal, maganan ku.
Saƙo.
Ku bar saƙo haka, she a yi bincike a kai a gani idan ita ma tana da matsala ko bututun tan ɗin ne ya ɗan toshe, ko kuma yayin da take ganin haila tana jin zafi, ko kuma hailantan ɗin ba zuwa a kan lokaci. To duk akwai tambayoyin da za a yi kafin mu san irin shimfiɗan irin magungunan da za a gaya muku, insha Allah.
To Profesa, shawararka na ƙarshe a cikin wannan shiri.
Na gode, Malam Muhammadu Awal. Ina gaida duk masu sauraronmu maza da mata. Ina gaida 'yan uwanmu da suke can ƙasan kudu na Kamaru a Ouest, musamman a Banwai, Mbunda, Santa da kuma Bafoussam, musamman Malam Bello mai aiki a finance a can Bafoussam, da kuma Mijin Yawa Wanzam a Bafoussam, da kuma Banwai, Sarkin Banwai, da duk al'umman Banwai gabaki ɗaya, da dukansu Dr. Bala Aminu. Kuma muna sanarwa cewa wata ƙanwarmu za ta yi aure nan da Juma'a a can masallacin PK10 a wajen babban wanmu Alhaji Musa. To muna gayyatan duk 'yan uwa dai su halarci wannan. To kuma muna godiya ga masu sauraronmu daga nan a Najeriya, musamman Muhammad Sani Al-Amin.
Za su
Da dukansu dai muna gaida su ƙwarai da gaske, da kuma DG mu Abdullahi Sado Wanda yake kaiwa yake kawowa domin wannan gidan talabijin mai alfarma ta tsaya kuma ta tsayu, da dukan kuma ma'aikatan wannan gidan talabijin, muna yi musu gaisuwa na ban girma, Malam Muhammadu.
To madalla, Professor Uba Razak, mun gode ko, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo sauran mu, a lokacin da za mu ita wannan shiri, insha Allah sai kuma makon gobe idan mai kowa mai komai ya ba mu a rayuwarsa, insha Allah za ku same mu da waɗansu sabbin shirye-shiryen, musamman a wannan shiri na dandalin Professor Uba Razak. Muna fata kuma duk kowa da kowa ya samu irin nasa abin da zai samu din ko, kuma duk wanda ya samu waraka, insha Allah muna buƙata da ya kira ya faɗi cewar alhamdulillah ya samu waraka ga irin abubuwan shawarar da aka bashi idan har an bi ka'idodi ko. Ina mai godiya ta musamman ga duk wanda suka taya mu wannan shiri ya zo gare ku. Allah ya saka alkhairi. Da wannan nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.